Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da sake zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bawan Allah fasto da muke tare da shi. Kuma mun ji yadda dai yake tafiya da mu daga wancan guri zuwa wancan guri. Domin dai mun ji yadda yake ta yawon fasto daga wancan coci na wancan gari zuwa wancan coci na wancan gari. Kuma wannan bawan Allah wato fasto ya gaya mana irin yadda da ya bar wancan garin aka sake masa canji zuwa wani garin inda aka yi wancan tashin hankali. Ya ce an sake koma da shi wani garin inda babban abin da ya gaya mana a wannan lokaci shine yanayin yadda aka yi wani taron ƙasa na wa'azin Izala. Ya ce a wannan waje akwai wani tsohon rabaran wanda ya je ya yi wa'azi ya kuma faɗi wasu kalamai game da Bible. Wannan bawan Allah ya ce ya je ya buƙaci yana so ya ga wani malami wanda shi ma ya ba da muƙala a wannan waje. Ya ce kuma a ƙarshe dai sun samu sun gana, kuma har ma ya masa magana akan wancan al'amari. Duba da yadda ya ce kusan waɗannan matasa na Kiristoci sun fa zo wuya, kuma har ma wannan bawan Allah wannan malami ya gaya masa cewar su ma bayan ya sauko daga mumbari sun ja hankalinsa, a inda ya ce sun ce a goge wannan al'amari. Ya ce to sun gaisa dai, ya masa kyakkyawar fata, kuma ya koma ya ƙara jan hankalin wancan bawan Allah wato rabaran da suke tare da shi, ya kuma gaya masa irin yadda suka yi da wannan malami. Daga bisani ya ce ya tafi gurin wato can cocin da yake jagoranta, ya kuma samu su waɗannan wato matasa a wannan coci a wannan dare. Ya kuma gaya musu cewa sun fa riga sun shawo kan al'amarin, don haka kowa ya kwantar da hankalinsa. Domin ya ma ce a safiyar Lahadi da gari ya waye akwai wato sujadar Lahadi, wanda ya ce bai wuce ƙarfe 11 ba suke gamawa. Amma kuma a ranar saboda ya ja hankali wato ya ɗauki hankalin su waɗannan matasa sai da ya kai aƙalla ƙarfe 1. Daga bisani ya ce an masa hanya na ganawa da shi wannan tsohon rabaran da ya musulunta, ya kuma je gidansa sun zauna. A inda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 13. Yanzu kuma za mu ɗora a shiri na 14. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na 14.
To barka ka dai, barkanmu da warhaka da masu sauraro duka.
To ka ce kun je kun zauna da shi wancan tsohon fasto, ka ce za ka yi mashi wasu tambayoyi wanda kake so ya amsa maka. Kai masan? Ya kuma amsa makan?
To alhamdulillah, na yi mishi tambayoyi bai iya amsa mani ba. Sakamakon abin da na gane, ya musulunta ne, amma bai samu zarafi na yin karatu mai zurfi a musulunci ba. Shi dai ya dai samu zarafi ne na yin wa'azi don ya faɗakar da musulmai ko kiristoci cewa shi fasto ne da ya musulunta, amma bai samu koyaswa yadda ta kamata ba.
Kamar kenan bai ma zama faston ba?
A'a, ya zama fasto, amma bai karanci. Ka sani aikin fasto fa da kake ganin shi aiki ne mai wahala. Bari in baka misali, akwai wanda muka yi makaranta tare da shi a Bible College, ajin mu ɗaya da shi. Gani gashi muna karatu, kuma sai ya riga kowa biyan kuɗin makaranta in an zo, amma kuma bai iya karatun ba, bai iya rubutu ba, ƙwaƙwalwar ta toshe kwata-kwata, ba shi da hikima, ba shi da fahimta. Ka gani ko? Akwai wani kuma wanda yanzu haka ina da numban wayan sai yakan kira ni mu gaisa da shi, yana wani jiha ne can kan boda, yana bodan ƙasar nan da Cameroon, yana kan wata boda. Yana kira na muna gaisawa, bai jin turanci. Daga yarensu sai dai Hausa. To an kuma kai shi gurin da babu Hausa, ba kuma yarensu.
To.
Ya kuma zauna.
Kuma bai iya karantawa ba. Amma da yake yana da mata wadda ta yi karatu, ta yi ilimi, ita takan karanta, shi kuma ya sharhi.
Wato Haka ake aiki.
haka yake. Yana aikin EMS ake cewa.
To.
Eh.
Me kenan?
EMS, wato Abin nan, ECWA Mission Services ko Evangelical Mission Services.
EMS.
Ko da yake, I'm sorry, na ɗan manta ma'anar EMS ɗin nan kaɗan, na ɗan manta ma'anar shi.
To, mu wuce.
EMS.
Mu wuce shi.
Eh. To sai zamana sai na gane a bayanin da yake yi. Abin nan, asalinsa ba Kirista ba ne, asalinsa musulmi ne. Kuma a bayanin da ya yi a cikin kaset ɗin, ya ce yana nan a matsayinsa na musulmi da ya haka gama gari.
Haka ya faɗa.
Eh, ya sha wiwi, ya sha ƙwaya, ya sha sigari, ya sha menene menene menene, har ta kai ga cewa jarabawa ta kwashe shi ya zama Kirista.
A baya kenan.
Eh. Da ya zama Kirista, aka kai shi ina ne ya makaranta, aka kai shi ina ne ya makaranta. Daga nan kai da aka ga yadda yake ba shi da kwakwalwar karatu, ba shi da wisdom, ba knowledge, hobbyn nashi ba nan ɓangare yake ba. Shine aka ɗauke shi, church ɗauke ta sanya shi a inda nan ne hobby ɗinsa. Eh, to shine har yana aiki a ƙarƙashin wannan guri, yana aiki, yana aiki, yana tafiya, aka ana ta ƙara mai girma, shine har ya zama reverend. Shine sai aka ɗauke shi, sai ake aika shi kamar coordinator ko kuma in ce supervisor daga waccan jiha zuwa waccan jiha, ko daga wannan DCC zuwa wannan DCC, aikin ne da yake kenan. To akan haka ne ya samu larurar da musulmai suka tallafe shi. Ya ji daɗin abin da musulmai suka yi mishi. Shi ne sai wannan abin ya ba shi sha'awa, ya ce to shi ya musulunta.
Wato sanadiyar haka.
Sanadiyar wani abin da musulmai suka yi mishi. Da suka mashi, na ce matarka, ya ce shi matar shiga ɗakunanta ta ƙi musulunta. Na ce shi ne sai kuka aje ta a nan? Ta ce, suka ce ya ce da ni a ita ta zaɓi ta zauna gurin, dan ta ce ba za ta shigo cikin wannan gidan ba. Ita a yi mata wannan ɗan ɗakin, za ta zauna gurin, kuma ba za ta rabu da 'ya'yanta ba. Za ta riƙe 'ya'yanta.
Haka.
Kuma ba ta hana su musulunci ba, amma ita ba za ta yadda 'ya'yanta wata ta mori 'ya'yanta, ita tana nan ita ta sha wahalar ciki da meye, kuma wata ta mora ba. Za ta zauna tare da 'ya'yanta. Aure kuma babu. Ya ce shi tunda ba za ta musulunta ba, babu aure. Ta ce ita ma kuma ba za ta yi auren ba. Eh, za ta zauna a haka. Ya ce da ni kuma ga matansa da aka aura mai, 'yan matansu guda biyu. Kuma dukkaninsu waɗanda suke da all educated.
'Yan matan da
'yan matan da aka bashi duka masu ilimin zamani ne. Ɗaya ma ya ce da ni ta sadaukar da sadakinta gashi. Eh. Kuma gidan da yake cikin, na tambaye shi wannan gidan haya ne, ya ce wallahi kyauta aka bashi. Wani bawan Allah ne ya ce a matsayinsa shi ya bashi wannan gidan kyauta, sadaka fi sabilillahi. Kuma aka rubuta takardu aka bashi na gidan, kuma ya bashi yarsa ya aura, ya ce a'a, ta mai kankanta, a duba mai daidai da shi. To shi ne aka duba mai ɗaya ma yar gidan wani soja ne, irin wanda suke zama a barrack ɗin nan, irin manyan gidajen da ba masu zuwa neman 'yan mata, har yarinya ta zama anti anti.
Na cikin bariki.
Eh, aka bashi ya aura, kuma ta yi murna da farin ciki da shi. Kuma ya ce da ni yanzu da isu waɗannan 'yan matan, ɗaya ta haifi guda, ta haifi tagwaye, ɗaya ta haifi ɗaya, kuma yanzu ga ɗayar ma ita uwar tagwayen tana da ciki.
A lokacin da sai kun zama abokanai ma.
Mun zama, a'a, ba mu, to ai ranar farko ne muka haɗu, shine nake mai tambaya, yana bani wannan bayanai, yake bin wannan bayanai, shine nake nuna, nake ga mai cewa to amma baka fahimci Bible ba.
Yake ta maka wannan Ka gaya masa.
Kace baka san marubuta littafi mai tsarki ba. Yace bai sani ba. Ba a taɓa gaya maka cewa mutane nawa ne suka rubuta littafi mai tsarki ba? Bible mutane nawa suka taru suka rubuta ba? Yace, nace shine zaka yi wa'azi akan Bible? To idan aka zo debate da kai, da ka kira a zo a yi muƙabala da kai, to inda an zo kuma ai za ka kayar da kai.
Ka ce masa.
Eh. Ya yi shiru. Na ce da shi mutane da suka taru suka rubuta littafi Bible, baka san ko mutum nawa bane? Ya ce tsakanin shi da Allah wallahi bai san ko mutum nawa bane. Na ce amma kuma ka ce kai reverend ne fa.
Amma baka san ko mutanen da suka rubuta Bible ba. Na ce to amma ka yi magana akan Sura ta 16 na littafin Yahaya. Ka ce an yi maganan Annabi Muhammadu ne a gurin, amma kuma Kiristoci sun zo sun goge. An kawo sunan Ruhu Mai Tsarki a gurin. Ya ce na ce to amma bari in tambaye ka, littafin Yahaya waye rubuta shi? Ya ce Yahaya ne. Na ce ba shi ba ne.
To.
Surorinsu guda nawa ne? Bai sani ba. Na ce a wace shekara aka rubuta shi? Bai sani ba. Sai ne Daga ni sai shi, sai matan nashi.
Kuma daga kai sai shi.
Sai na mishi inda nake ganin cewa zai riƙe, zai iya riƙewa da kyau kyau. Sai muka koma cikin wasiƙu na Bulus, irin su Korintiyawa ta fari, Korintiyawa ta biyu, littafin Afisawa da littafin Galatiyawa, Tesalonika ta ɗaya da ta biyu, da su wasiƙun Bitrus ta ɗaya da ta biyu, su Titus, Timotheus ta ɗaya da ta biyu zuwa wahayin Yahaya da wasiƙan su Yakubu. Sai na komo mishi a wannan gurin ne, na san nan ne inda zai iya bani ansa. Saboda manzo Bulus shine ya rubuta waɗannan gurare, gashi gashi gashi, domin mafiya yawanci an fi koyaswa a wannan guraren ga irin su. To shine ina mai tambaya yana ban ansa. Na ce to amma ni inda so samu ne, da kana fasto ne kai har yanzu, da zan ce da kai in baka shawara ka je kai bincike daga littafin Matta zuwa littafin Yahaya, abin nan, littafin Yahaya, ka binciki littafin Matta, ka binciki littafin Markus, ka binciki littafin Luka, ka binciki littafin Annabi Yahaya. In ka je can ƙarshe ka binciki wahayin Yahaya, ru'uya ta Yohana, ka bincika, ka ji dalilin ma da yasa aka rubuta waɗannan littattafan da marubutan nasu da suwa suka rubuta. Amma abin da nake so da kai shine kada daɗin duniya ya ruɗe ka. In ka je wa'azi a gari da akwai musulmi akwai Kirista, za ka soki Kiristoci ta dalilin wa'azin ka, rigima in ta zo, waye jawo ta?
Ka ce masa.
Ko gaskiya ka faɗa, idan rigima ta zo ta dalilin abin da ka faɗa aka rasa rayukan mutane, kana jin Allah ba zai tambaye ka ba? Ka zama da hikima. Idan kai musulmi ne, to ka yi wa'azinka na musulunci, amma ka zama kana da wayo, kana da hikima. Na ce da shi Bible ya ce ka zama da wayo kamar maciji, amma kuma kar ka gabi da wayo da hikima kamar ta maciji, amma kar ka zama da hali irin nashi. Wayo da hikima irin na maciji, duk inda maciji yake da ya ji motsi ko yaya zai laɓe. In ka takura mai zai gudu. To ka zama haka. Amma kuma in ka matsa mishi fa zai iya sararka. Kaga dai mugu ne. To amma maciji ba zai tsaya ma ku yi gaba da gaba da shi ba. To ka zama da hikima kamar wannan. Da kanshi sai ya kamun wata aya ya ce da ni dama Allah ya ce idan za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi da hikima tare da wa'azi mai kyau. Na ce to wa'azin da kai mai kyau ne? Ka ce Bible littafin 'yan giya ne, kuma Kiristoci sun ji ka. In ba dan mu mun yi ƙoƙari da taimakon Ubangiji ba, da yanzu garin nan bai kana jin bai ɗauki ɗimi ba. Na ce kuma ni na gaya ma shugabanninku irin ku bai kamata a baku wa'azi ba. Ka ƙoshi tukuna da karatu kafin ka yi wa'azi.
Haka.
Wannan shine kalmar. To da muka gama za mu tafi, sai ce da ni, amma fasto, gaskiya kana da hikima da basira, ba za ka zo ka musulunta ba? Na ce ni ne za ka ce in zo in musulunta?
Ka ce masa.
Kuna zagin mu, kuna ce Bible littafin mu na 'yan giya ne, sannan mu zo mu musulunta. Kalmar da ne mai kenan.
To ai shi zai ga kamar bisa hikimarka da kuma kamar ka fahimci, kamar kana da fahimta game da addinin musulunci.
Eh, wai ina da hikima. Ni ba ni da fahimta addinin musulunci, ban ma san ma me ma ake yi ba. Ni ina dependent din addini na ne da Kiristanci.
Sosai Sosai.
Kuma ba na son ko da kai musulmi ne in ga wani zai cuta maka. Ni haka rayuwata take. Kuma ko baka da addini, ba na son in ga wani yana wulaƙanta ka. Ba na so. Ko ka ci mutuncin wani, ko ka ci zarafin wani akan wani rayuwa ta duniya ko kuma akan addini. Ni ba ni da buƙatar haka. Kuma inda duk zan yi sai iya ƙarfi nan da ya ƙare. Na ce ba ni da buƙata. Ya ce amma wallahi yadda kake ɗin nan da za ka musulunta, ka ga dai gidan nan, ka ga duk wannan. Na ce ka ji, Yau in ka mutu da farin kyalle za a je a bizne ka, ko akwati ba za a yi maka ba. Na ce gara ma ni za a sa ni akwati.
Ka ce masa?
Eh, kai ko akwatin ba za a yi maka ba, da farin kyalle za a bizne ka, kuma wannan kayan nan da wannan gidan da waɗannan manyan kujerun da waɗannan motocin guda biyun da kake da su da miye da miye da miye da miye ɗin nan, sai dai magada. Ya ce na ce ba abin da za ka tafi da su. Ya ce na ce to ni ma kuma haka, gara ni ma za a sa min suit ɗina, a yi dressing ɗina mai kyau.
Ana yin dressing?
Eh, za a sa min jacket ɗina da uniform ɗina da kwalata na aikin fasto na, za a sa ni a cikin akwati shiru a bizne ni da akwati na. Kai ba za a binne ka da komai ba. Kuma ni da kaiwa zai riga rubewa ma a kabari, kai da ba akwati, ni da nike da akwati. Abin da na gaya mishi kenan. Duk kai. Wato kana ji Muka rabu.
Shi kenan aka rabu.
Da za mu rabu ya ɗauko moto bari ya ɗauke ni, na ce da shi a'a. Ya bar motarsa. Ya ɗauko envelope da kuɗi a ciki. Na ce da shi ya bana buƙata. Ya ce da ni dan Yesu Almasihu, na ce kai ba na Yesu Almasihu ba ne. Ba za ka haɗa da Yesu Almasihu ba.
To ai kyauta ya maka.
Ni kuma na ce ba na buƙata. Ai baka sani ba, a lokacin ni ina jin haushin kalmar da ya faɗa na cewa Bible littafin 'yan giya ne. Saboda akwai wata kalma ne da ya kwatanta a cikin Bible ɗin, yana cikin littafin Farawa Sura ta 32. Inda aka yi magana Yakubu a tsohon juyi ne, Yakubu ya yi kokowa da Allah har ya ci nasara, sai ya fassara gundarin ayar. Wa yatuballahu alaihi. Allah kaga a fassara gundarin faɗar kalmar Allah ya tuba ne, wa yatuballahi, Allah ya tuba. To amma kaga ba fassara ta ba ne. Sai wanda ya ilimi ne zai gane me ake magana gun. To can abin da ake magana a sabon juyi da aka juyi aka ce Yakubu ya yi kokowa da mala'iku tare da mutane da waɗansu akan su kayar da shi ya saba wa Allah, amma ya ci nasara, ba su ci nasara akan shi ba. Wato rundunar Iblis sun yi fama akan su kayar da Yakubu, amma ya ci nasara, ba su samu nasara akan Annabi Yakubu ba. Maganar da aka yi a gurin kenan. Shi kuma ya ce ai Yakubu ya yi kokowa da Allah da mala'iku har ma Yakubu ya ci nasara a kansu. To kaga kenan ya nuna Yakubu ya ci nasara akan Allah kenan, wato Allah ya zama ba rauni ba, mai rauni ne kenan ko?
Shi a yadda ya fassara.
Shi a yadda ya fassara kenan. Kuma a yadda muka fahimce shi. Amma ban san manufarsa ba, domin abin da ke ɓoye a nashi zuciyar ban sani ba. To na mai misali a wannan gurin, na ce kai yanzu inda ka karanci theology da kyau, kuma ka karanta translations na waɗansu Bible, na waɗansu translations daban, da za ka fassara wannan gurin da haka ne? Ce to ka ɗauki kuɗi ka bani? Ni ne ya kamata in ɗauka in baka, ba kai ne za ka bani ba. Wannan ka je ka ci da matanka da yayanka. Ka fi ni iyali. Ni matata ɗaya ce kawai, ban da komai.
To.
Eh, a haka muka rabu da shi.
Amma dai ku ai kun yi musayan namba.
Da shi?
Eh.
A sosai da gaske. A sosai da gaske. A sosai da gaske. In ba domin gudda a ɗakin da a gidana ne, da na nuna maka hoton shi.
To.
Eh, mun yi hoto tare da shi.
Kun yi hoto?
Kwarai da gaske, kafin in tashi daga gurin mun yi hoto da shi.
Allah sarki.
To amma ya ziyarce ni a church. Mun gaisa.
Bayan kai ma kai wannan ziyarta.
Bayan, Ya kai min ziyara. Mun gaisa da shi. Mun kuma yi zumunci, ba ƙaramin zumunci tare da shi ba gaskiya. Ya taɓa ɗauka ta ya kai ni gaban wani shehun malami a wani jiha a nan. Nan kudancin nan kaɗan.
To.
Eh, da kanshi ya ɗauki zo ɗauke ni ya ce ka zo ka raka ni ziyara. Na zo na shirya, na sa babban riga da wando da hula. In ka ganni kawai kaga kaman wani abin nan.
Kai ma kamar malam ɗin.
Eh, an ce.
To dama kana da su ne?
Eh?
Dama kana da su?
Ina da su.
Manyan kaya.
Muna da su ai. Ai dukka za ka ɗinka kaya kowanne iri ne, domin ya danganta da irin gurin da za a kai ka. Dole ka siffantu da su.
To.
Eh, dole ka siffantu da mutanen gurin da za a kai ka.
Kai ma ka saka kuka tafi?
Na saka muka ya ɗauke ni a motarsa muka je har gidan wannan malamin, aka ce ga wane ya zo, ce a gaya mai shigo, ya ce a ba shi kaɗai ba ne, ina tare da wani fasto. Malamin ya ce eh, amma kai ka cire takalminka, amma shi faston kar ya cire takalmin shi.
Malamin ya ce?
Eh, malamin ya ce.
To, kaga wani ishara.
Eh, a nan ma na ga na koyi wani hikima. Na kuma da yake daga baya an yi min bayani, amma kuma abin ya ban haushi.
To.
Eh, abin ya ban haushi.
To me yasa?
Eh, to ai zan ina baka labarin ne ai.
Haka.
Shi ya cire takalminsa, ni na zo zan cire, aka ce a karka cire, karka cire, sa takalminka, takalminka, na ce a.
A nan ɗin wai eh. Menene dalili? Ɗan agaji ya ce da ni an ɗaga darajar ka fiye da kowa ne. Kana da daraja, ku fastoci muna ganin mutuncinku da darajar ku. Bai kamata mu wulaƙanta ku ba. Sai na ji daɗi ai.
Sai ka ji daɗi.
Na shiga wannan rabaran nan da ya tuban nan, shi wannan rabaran musulmin da ya tuba, ya zauna haka a gaban wannan malamin, ni aka turo min wata kujera.
Aka ce ka zauna a ciki.
Wata irin shege kujera ce, Allah na tuba, Allah ka gafarta mani. Duk wata irin kujera ce aka turo min, na kai na ce ba zan iya zama akan wannan kujera ba.
Saboda laushinta.
Haba, ba zan iya ba. Na koma kan irin ordinary cushion ɗin nan na zauna a kai. Suka gama abin da suke da malami, malami ya tambaye ni, nace suna na wane, muka gaisa da ya ce kai yayi murna da ya ganni, kaza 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 kaza, ya ce ai mu ƴan uwanku ne. Ku Kiristoci, mu da ku ƴan uwan juna ne, bambancin mu da ku kaza da kaza da kaza da kaza ne. Nace eh, ƙwarai da gaske kwa. Kuma shi ma ai ba ku fahimta ba ne, mu ma ba mu fahimce ku ba ne, amma za ku fahimce mu, mu ma za mu fahimce ku. Nace madalla. Allah ya taimake mu, dama muna so mu fahimci juna din ne. Malam ya ce to madalla madalla. Malamin ya bani sha'awa.
Shi malamin da kuka
Eh, domin muna zaune a gurin akwai wani babban ɗan kasuwa. Kai, akwai bayin Allah a ɓangaren musulmai da ɓangaren Kirista masu jin tsoron Allah wanda abin duniya bai rufe musu idanu ba.
Masu sadaukarwa.
Kwarai da gaske, abin duniya bai rufe musu idanu ba. Muna zaune a gurin wani babban ɗan kasuwa ya je ya kai zakka, ya cire zakka.
A gurin.
A gurin ya kawo zakkar. Aka ce malam wane ya kawo zakka. Malamin nan ko daga kai kalli wannan zakkar, wannan kuɗin ko daga kai kalle su.
Bai ba.
Bai ba. Hankalinsa yana kaina, muna magana da shi. Muna magana da malamin nan ko duban su ma bai yi ba.
Sai burge ka.
Ba ƙaramin burge ne ba. Mu inda mu ne a church aka kawo kuɗin naka ce ga zakkan wane, za mu ce ku miƙa ma sakatare. Ya rubuta, ku miƙa ma chief usher su ƙirga. A ba ma aji da financial.
Haka.
Amma shi aka ce ga zakka, kuma sauraron wannan zakka yayi, hankalinsa kawai yana kan maganar da muke yi. Yana ƙoƙarin ya shiga min da wata magana ce, aka zo aka katse shi da maganar wannan zakka ɗin nan. To kuma ni ma abin da nake so in ji ya fito daga bakin shi ɗin ma, maganar zakkar da aka ce an kawo ta taka birki a wa kunne na in ji abin da zai fito daga bakin shi. Da ya ce ai mu ƴan uwanku ne, ba ku fahimce mu ba ne, mu ba mu fahimce ku ba ne, kuma ba ku fahimce mu ba ne, amma an muka fahimci juna, aka ce ga zakka. Kaga da akwai wani abu fa da zai faɗa.
Akwai wani abu da zai faɗa.
Shi yasa na koyi wani abu a gun malamin nan. Idan har na gan ku ko biyu kuna tsaye kuna magana, to in na zo zan wuce, ko na san ku bana magana zan wuce ku. Dan kuna tattauna wani abu mai muhimmanci, kada in muku magana in katse ku. In katse muku wannan abun, ƙarshen ta ma ku manta da wannan abun.
Tunda ka ga yadda shi an zo an katse shin kusan a ƙarshe dai abin da kake so ka ji ko shi kuma ya isar da saƙon bai isar ba.
Bai isar ba, ni kuma abin da nake so in jin ban ji ba. Kuma ka sani a lokacin nan bayan mun gama da wannan malamin sai ya ce a kai mu mu je mu ci abinci. Na ce a'a, ni in dai ba fura ba, ba abin da nake buƙata a yanzu. Take yanke malamin nan ya yi aika ne.
Ya sa aka je aka siyo.
Aka je ba aka siyo ba, daga cikin gidan shi. Ya ce ai daɗa aikinmu da kai iri ɗaya ne, kuma abincinmu iri ɗaya ne.
Ya ce maka.
Ya ce a kawo mai dawo. Aka je aka damo aka kawo.
Sai zama an kawo maka kawai abin da kake so.
Abin da nake buƙata. Kuma na yi haka ne ban yi tunanin cewa za a samu ɗin ba.
To, kai kamar ba ka son ka ci abinci ne a wajen.
Ba na son cewa abincin ne gaba ɗaya. Wato ni na da wani irin hali. Idan na ga abincin da ba safai nakan samu ba, gaskiya ko ka bani nakan yi haƙuri in haɗe kwaɗayina. Saboda in na ci shi gobe wa zai bani irin shi? Ni shine kawai matsala ta damuwa.
Amma ba ka mai da miyau ba?
A'a, ai ba haka ba ne. Gaskiya ba haka ba ne.
Eh.
Ni ba haka nakan so haka rayuwa ta take ba. To na tambayi abin da nake ban yi tunanin a samu a gurin ba.
Kuma sai gashi an samu.
Sai gashi kuma an samu. To na karɓa, na kurɓa, sai na ce kai, amma akwai suga. A ɗebo mun ruwa a cup. Aka ɗebo mun ruwa a cup, na ɗiba na zuba na juya na yi farau-farau. Sigan ya salamce, na sha, aka ɗauke sauran. Muka tashi da wannan bawan Allah, muka tafi, na zo na zauna a cikin mota, ina jiransa, suna can suna tattaunawa da wannan malami. Ashe suna magana a kaina ne.